Wani zaka ga yadda Annabi ya masa alaihi salatu wassalam ya bambanta da wani. Malamai sun kawo misali guda huɗu na hikimar wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutumin da ana karatu a masallaci, babban makarantar da kowace daraja a duniya ta ce makarantar manzon Allah. Malamin da ya fi kowa iya koyawa a duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaliban da suka fi kowa sa'an malami a duniya su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaman da ya fi kowane zamani daraja shine zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makarantar da fi kowace daraja makarantar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga Annabi yana koyar da sahabbai a masallaci a zamaninsa. Wani ya shigo ya fitsari a masallaci. Mafi girman university, ɗaya daga cikin manyan masallatai masu daraja guda uku. A gaban wanda ya fi kowa daraja, da masu ɗaukan karatun da suka fi kowa daraja, da darasin da ya fi kowanne daraja Alƙur'ani da hadisi, ana ba da wannan wani ya shigo ya rashin ladabi. Ya samu wata nahiya malam kawai ya kwaɓa wannansa sai ya saki fitsari. Daga tsaye, sai ku kasan wannan mutumin ya fi kowa ta'addanci. Amma me aka fuskantar da shi? Sahabbai suka yi cakansa, sai Annabi ya ce, da uhu, ƙyale shi. Malam da yake sahabbai masu biyayya ne, ba wanda ya motsa daga inda yake. La tazrimuhu, kar ku firgita shi, kar ku razana shi, ya ruga da gudu yana fitsari a wando. Ku bar shi, ba ya fara ba, ya ƙare. Aka nutsu, aka koma, aka zauna, ya ci gaba da tsila fitsarinsa. Sai da ya ƙare kaf, ya ja mazagin wannansa ya ɗaure. Ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa, wannan gurin masallaci ne. Ba a gina shi don a dinga tsula fitsari a ciki ba. Guri ne na sallah da zikirin Allah da karatun Qur'ani. Sai ya ji daɗin yadda aka yi masa, aka ilmantar da shi abin da bai sani ba. Sannan kuma sai ya addu'a ya ce, to na gode, Allah ya min rahama, ya yi maka rahama banda sauran mutane. Ka ji taɓargaza ta biyu, ga taɓargaza a aiki, ga taɓargaza a magana. Shi ma Annabi sai ya gyara masa ya ce, laqad hajjarta wasi'an, ka tsuke mai faɗi, wa rahmati wasi'at kullu shay. Ai abin rahama Allah za ta ɗauke ni, za ta ɗauke ka, za ta ɗauki sauran halittun Allah ma baki ɗaya. Wannan mutumin malamai sun yi nazari, masana halayyar ɗan adam sun yi nazari akan wannan kissa. Malaman da suke rubuta usulubi na da'awa sun yi nazari akan wannan kissa. Wanda suke rubuta saqafatu da'iya, wato wayewar mai wayar da kai, kamar yadda aka yi littafi Ta'alimul Muta'allim, ɗariƙar ta'allum, to kuma an yi thaqafatu da'iya, kaifa yada'u da'iya, shi mai kiran yaya zai kira, mai wa'azi ya zai, masana halayyar ɗan adam, masana darasi akan yadda ake mu'amala da ɗan adam sun yi nazari akan wannan kisa, sun fitar da matsaloli sun fi 40. Wannan kissa kaɗai da ta faru. Amma abin da yake a taƙaice, wannan kisa ta nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da wanda bai sani ba. Sai ya fara sanar da shi. Yanzu da zai sake dawowa ya sake yin fitsari, yanzu yayi me? Yayi ganganci. Da zai sake dawowa ya sake faɗar kalmar cewa ni da kai Allah kaɗai zai wa rahama banda sauran mutane, yayi me? Yayi ganganci. Sannan baƙo ne daga nesa, wakili ne na jama'a daga wata nahiya yake, bai da ilimin sanin addini. Da an bari an dake shi ko an firgita shi, an razana shi, ya fita da gudu, ya je ya hau dokinsa ko alfajarinsa ko raƙuminsa ko jakinsa ya koma garinsu, me zai ce? Ca ce ina yin fitsari suka rufe ni da duka. Ba zai faɗa a ina ya ba, ba zai faɗi me ya faru ba, amma zai faɗi dukan da aka yi masa. Daga nan ce, to kai daga zuwa kuma sai a gabansa aka dake, a gabansa, a gaban malamin aka nemi duka. To kaga wani sai ya ce, to a wannan addinin kam ni ma ba zan shiga ba. Daga zuwa sai kawai da ka yi fitsari, ba za a san a ina ya fitsarin ba, me ya faru ba, dukansa da aka yi. To wannan hikima ce ta kare addini, usulubi na ɗaya. Na biyu, akwai wanda matashi ne, shi kuma ya zo ya shigo masallaci, ya zo babban makaranta, gaban babban malami, ya ce na zo ka bani lasisi in dinga yin zina. Ka ji saƙon da ya zo da shi a karama. Yanzu wani ya wani tambaya a wannan masallacin, ai kafin ka ce mai yan agaji ko yan hisba sun yi waje da shi. Kai dan baka da mutunci malam zaka wannan tambayar. Amma Annabi alaihi salatu wassalam Da yake ya san matasa, ya san rayuwarsu, ya san damuwarsu, suna da saraha, ba su da munafunci. In kaga sun maka hauka, to haukan daga can ya fito. Sai Annabi alaihi salatu ya ce, zauna, matso, matso, ya matso. Ya ce, me kace? Yace yana so a bashi lasisi ya je ya baɗala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to in an baka lasisi zaka yi baɗala, kana so a yi da babarka? Ka ji wata tambaya. Ya ce, a'a, ba na so a yi da babata. Wane mutum? Ya ce, to kowa ma baya so a yi da babarsa. Kana so a yi da yakka, da yakka, da ƴan uwan mahaifinka, da ƴan uwan mahaifin, duk wata mace da take da daraja a gurinsa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi ita a matsayin misali, kana so a je a yi lalata da ita? Ya ce a. Ya ce, to sauran mutane ma ba sa so a yi da nasu. Sai ya taɓa ƙirjinsa ya ce, Allah shiryar da kai. Shikenan, magana ta wuce. Da hukima da basira da an ware masa matsala. Kenan wannan ka'ida da Annabi ya ba wannan matashi alaihi salatu wassalam, ita ya kamata kowane matashi ya hau kai. Duk sanda za ka yi abu mara kyau, ka yi ta tunanin in kai ne za a yi da naka, ya za ka je? In kana shirin ka je ka lalata ‘yan wani, in kai za a lalata ‘yan kafa, in ƙawa wani ce, in kai za a lalata ta kafa. So da haka wannan zai sa ka soma ɗan uwanka abin da kake soma kanka. Kaga an ware masa matsala cikin hikima, ba duka, ba zagi, babu abin da ya kama da haka. Na uku, misali na uku da suka kawo, shi kuma wanda ya san dokar, ya san yadda ake gudanar ita, sai ya je ya samu zobe na zinare ya sa a hannunsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da shi, sai ya zo ya kama hannunsa, sai ya murza zoben, ya cire iwurgar. Ya ce, ya ɗayanku zai yi ganganci ya ɗauki garwashin wuta ya sa a ɗan yatsansa? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai sahabbai suka ce, ka je ka ɗau zoben ka, ai Annabi ya hana ka amfani da shi a matsayin sawa ne, bai hana ka je ka siyar ba. Sai ce, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya cire shi ya wurgar, to ba zan ƙara sawa ba ko ba zan ɗauke shi ba. Aka ce wannan shi kuma saboda shi yana zuwa makaranta kullum, yana kuma jin wa'azi kullum, kuma ya san hukuncin abin, ya je ya ganganci ya saba, shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam sai ya nuna masa abin a aikace, kuma ya nuna masa damuwarsa akan abin da ya aikata, saboda kamar yana sane ya je aikata. Kun ga waɗannan usulubai sun bambanta daga mutum zuwa mutum, daga guri zuwa guri. Wanda ya fi kowa cutar da Annabi alaihi salatu wasalam da baki da aiki shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Amma Allah ya azurta shi da ‘yarsa da ɗansa muminan gaskiya ne. Amma baya yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya je a wani guri a kawo labarin, ko Allah ya saukar da aya ya faɗa, amma bai taɓa yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai su yi zumɗe su raɗa, ba sa sarrahawa. Sai sahabbai suka ga cutar ta yi yawa. Dama munafiki shine wanda zai bayyana abu a fili kyakkyawa, ya ɓoye mummuna a zuciyarsa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, a kashe mutumin nan, yana cutar da kai, yana cutar da addini. Sai Annabi sai ya ce, a'a, li Allah ya tahaddasa nasu anna Muhammadan ya qatulu ashabahu. Kada mu yi haka, mu ba da ƙofa jama'a su tafi suna yaɗawa a kafafen yaɗa labarai cewa Muhammad ya fara kashe mabiyansa. Wanda suke nesa ba su san me yake ba, mu da muke kusa ne muka san me yake. So in muka kashe shi, mun buɗe ƙofar wanda zai shigo addini ca za kai, wallahi yanzu an fara kashe masu sallah. Da kansa yasa aka kashe wani, ba a san dalilin abin da ya ba, tunda ba a fili abin yake yadda kowa zai iya gani ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Kun ga a nan abu ya bambanta daga guri zuwa guri gwargwadon yanayin mutanen. Wasu lokacin hikima takan zo da ma'anan fassara Alqur'ani, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Ku tuna ko ku ambata abin da ake karantawa a ɗakunan ku. Kenan ya nuna da Qur'ani da hikima karanta su ake. Wazkurna ma yutla, yutla, abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku. Sai Allah ya ce min ayatin lahi, Alqur'ani kenan, wa hikima, da hikima. Hikima a nan ita ce fassara Alƙur'ani, rayuwa Annabi ita ce fassara Ƙur'ani. Ma'ana Ƙur'ani akwai rubutacce, akwai aikatacce. Kamar ka ce theory ne da practical. Saboda ba wani littafi a duniya da za a ce kawai a ɗauka a karanta ba a yi practical ɗinsa ba.
Waye yayi practical ɗin Qur'ani aikace? Kana khuluquhul Qur'an. Wanda zai aikata Qur'ani, a ga Qur'ani aikatacce, a ga Qur'ani mai magana, a ga Qur'ani na tafiya, a ga Qur'ani a aikace, shine a kalli manzon Allah, shine Qur'ani a aikace. Da haka idan ka raba aikin manzon Allah da Qur'ani, to Qur'anin ba za ka gane shi ba, kuma aikin ba za ka gane shi ba. Saboda duk abin da aka ce a aikata sai an samu mai aikatawa. Yanzu dukkan malaman duniya da suke koyar da mu kwasa-kwasai, bayan sun gama koya maka a jikin allo, sai kuma an je an yi practical. Yanzu Qur'ani mai aya 6,000 da mai tan da 36, ba a yi practical ɗin kowace aya yadda ake aikata ta ba. Kaga shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce take fassara Qur'ani, kuma ita ce hikima. Duk inda kaga an yi adafin hikima akan kitab, wa ba'as yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, kama arsalna fikum rasulan min anfusikum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga duk wannan adafin hikima ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Duk wannan hikima tana ɗaukan wannan ma'anar. Sannan hikima takan zo da ma'anar ilimi da fahimta. Ka zama mai ilimi kuma ka fahimci ilimin, akan fassara shi da hikima. Misali, walqad atayna luqmanal hikmata anashkur li, walqad atayna luqmanal hikmata anashkur lillah. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun bawa Luqman hikima. Kenan wannan wa'azin da ya ma ɗansa, ya gaya masa wasu dokoki na zaman duniya, tun daga haƙƙin Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin jama'a, har zuwa ƙarshe ya wa'azi, sallah, zakka, yadda ake tafiya.